فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين، فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي لا يزيده حمد الحامدين ولا ينقصه جحود الجاحدين، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 2 ga watan Ramadan, wata na tara a jerin watannin musulunci, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna farin ciki da godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi, wanda da rahaman shi da ƙaddarawan shi ya ƙaddara muna dawowa a wannan wuri mai albarka domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma na cikin watan Ramadan, wanda ake gabatar da shi shekara zuwa shekara. Shekara ba sati ba kuma ba wata ba. Gashi Allah da ikon shi ya sake ƙaddara dawowanmu domin dasawa da kuma ci gaba. Muna addu'a Allah ta'ala ya ƙara ma rayuwarmu albarka. Allah Ubangiji ya sanya kamar yadda muka ga wannan watan lahiya, to haka za mu samu mu shige aljanna lahiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓa mana ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu cikin bayin shi waɗanda suka samu isarwa cikin wannan watan, kuma suka samu albarkatocin da ke cikin wannan watan, da alkhairorin da ke cikin shi, da rahamomin da ke cikin shi, da garaɓasoshin da ke cikin shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu cikin waɗanda suka samu dace da kusanci zuwa gare shi. A shekarar da ta gabata, idan ba a manta ba, muna cikin Suratu Ghafir. Suratu Ghafir ita ce sura ta 40 daidai a jerin surorin Alkur'ani mai girma, tana da ayoyi 85. Mun tsaya ne bisa kan aya ta 40 daidai. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta 41. Wa ya qaumi mali ad'ukum ila najati.
ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار.
Na'am.
تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار.
Allah ta'ala ya ce wa ya qaumi mali ad'ukum, kuma ya ku mutane na, mi ya same ku ne nake kiran ku ilan najati zuwa ga tsira, wa tad'unani ilan nar, ku kuma kuna kira na zuwa ga wuta. Tad'unani li akfura billah, kuna kira na domin in kahurce ma Allah, wa ushrika bihi, kuma in hada shi da ma laysa li bihi ilmun, abin da bani da ilimi game da shi. Wa ana ad'ukum ila al-azizil Ghaffar, kuma ni ina kiran ku zuwa ga mabuwayi mai yawan gafara. Allah ta'ala a cikin wannan sura mai albarka yana ba mu labarin wato yanda fafatawa ta kasance tsakanin Fir'auna da Annabi Musa da kuma wasu ɗaiɗaikun waɗanda suka yi imani da Annabi Musa suka shiga kira zuwa ga Allah. Ana ba mu labarin mu'minun min ali Fir'auna kenan, alladhi kana yaktumu imanahu, wanda yake ɓoye imanin shi. Fir'auna ya faɗi ya kawo dalilai da hujjoji, shi ma wannan bawan Allah ya yi magana ya kawo dalilan shi da hujjoji. Fir'auna ya faɗa wa mutanen shi cewa ma arakum illa ma ara, wala ma urikum illa ma ara, wala ahdikum illa sabilar rashad. Ya ce yana nuna musu iya abin da ya hango na alheri, kuma inda yake ƙoƙarin ɗora su hanya ta shirya. To shi kuma wannan bawan na Allah da ya gano dai wannan da'awai da ake ba gaskiya ba ne wadda Fir'auna yake da kuma inda yake sanya maka su, ƙarshe yana son ya tattara su ne gaba ɗaya su taru su bi shi su kai makatanga karo ƙim. Don haka ya tsaye.
Ya bayyana gaskiya, ya ce ya ku mutane na, ku bi ni, kar ku bi Fir'auna. Idan kuka bi ni zan nuna muku hanya ta shirya. Ya faɗa masu rayuwar duniya kayan banza, aikin banza ne. Inda rayuwa take tabbatatta da ɗaɗɗa wadda take dawwamamma shine a lahira. Kuma a lahira duk wanda ya yarda ya asara, to asara ce ta dindindin, zai shiga cikin wuta babu ranar hutawa. Duk wanda ya tahi a matsayin wanda ya dace ya je a sa'a, to wato wannan alheri ne da dace na dindindin, zai shiga aljanna babu ranar hitawa. Ya kawo masu hujjoji gamsassu cikin bayanan da ya ci gaba da yi, sai ya ce wa ya ƙaumi, wai ya ku mutane na, menene ya same ku? Mali ai malakum, domin malikin nan malakum ne ma'anan shi. Me ya same ku ne? Ad'ukum ila najati wa tad'unani ila nar. Ina kiran ku zuwa ga tsira, ku kuma kuna kira na zuwa ga wuta. Wani irin abu ne ya same ku ya ku mutane na? Ya qaum. Kaga kalmar qaum idan ta zo tana nihin wato jama'a, amma banda mata, domin inda hadda mata cikin qaum da Allah bai ware su a cikin suratul hujurat. Allah ramma Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin.
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم.
Na'am.
ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهم.
Dalilin wannan ayan ne wasu malamai suke ganin cewa kalmar qaum jama'a ne wanda babu mata ciki. Domin a nan Allah ta'ala ce la yaskhar qaumun min qaum, kenan kawar mata ba su shigo ba ko? Sai ya kawo su ya ce wala nisa'un min nisa'in. Kar wasu jama'a su ɗora yin izgili ga wasu jama'a, ko kuma wasu mata su ɗora izgili ga wasu mata. Kalmar nan ta qaum Alaramma, in aka faɗe ta jama'a ake nihi, ko ta mutane ko ta aljannu. Ga ta aljannu can ita ma an kira ta da qaum. Allah ta'ala ya ce mi cikin suratul Ahqaf, jawo Alaramma.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا.
Alaramma rage dogon zango, ya qaumana ajibu da'iyallah.
يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
Kaga nan ya qaumana ba mutane ba ne ake kira ko? Wani aljani ne ke kiran aljannu. Yace masu ya qaumana, ya ku jama'ar mu, ajibu da'iyallah, ku karɓa wa mai kira na Allah subhanahu wata'ala. Don haka nan shi ma wannan bawan Allah ya ce wa ya qaumi mali ad'ukum ila najati. Ya ku mutane na, me ya same ku ne? Ni ina kiran ku zuwa ga tsira, ina kiran ku zuwa ga tauhidi, ku kuma kuna kira na zuwa ga wuta. Domin duk wanda ake kira zuwa ga ra'ayin Fir'auna, ai ka san ba karama wuta bace, zai sha babbaka in ya bi wannan. Yaya nike kiran ku zuwa ga tsira, ina gwada maku hanyar aljanna, hanyar da za ku bi ku dace, ku kuma kuna kira na zuwa ga wuta. Yaya aka yi kuke kira na zuwa ga wuta? Yace tad'una ni li akfura billahi wa ushrika bihi ma laysa li bihi ilm. Domin ku kuna kira na in kafurce ma Allah, in yi mai shirka. Waɗannan abubuwan guda biyu kuma duk wanda ya ma Allah su, to kamar ya sayi wuta ne da kuɗin shi. Duk wanda ya yarda ya je ma Allah yana kahuri, to babu Allah kiyaye wuta zaya. Duk wanda ya yarda ya je ma Allah yana mushriki, to babu tantama ba kwankwanto cewa ɗan wuta ne. Domin duk yalwar gafara da rahama ta Allah ya haramta wa mushriki samunta. Allah ta'ala ya ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allah.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Innahu lalle yanda sha'anin Allah yake, man yushrik billahi, duk wanda yayi wa Allah shirka, faqad harrama Allahu alaihi aljanna. To haƙiƙan Allah ya haramta mai aljanna.
In dai mutum ya je ma Allah yana yi mai shirka, to aljanna ko babu kowa ciki shi haramun ne ya shiga. Ko yana ganin gatan nan ta yi banza ba kowa, Allah ya ce ya haramta mai shiga. Wa ma'awahun nar, kuma makomar shi wuta. Wuta kuma ko ta yi ba tsulta cika sai an tusa shi, saboda shi mai wuri ne na musamman a cikin wuta. Don haka shi wannan bawan Allah ya ce, ya nake kiran ku zuwa ga tsira, ku kuma kuna kira na zuwa ga wuta. Kuna kira na in kahurce ma Allah, in yi mai shirka, in zo in bauta ma Fir'auna, wato bautar da ba ni da ilimi a kanta, ban san ta ina na san cewa Fir'auna yana daidai da Allah, ta ina nake iya ba da dalilai akan cewa sifofin Allah subhanahu wa ta'ala a matsayin shi na mai halitta, mai kashewa, mai rayawa, mai kawo dare, mai kawo yini, mai tafiyar da rana da wata, mai gudanar da dukkanin taurarin da suke cikin sama, wanda yake gudanar da kowa, yake gudanar da komi, yake caccanza al'amurra cikin bayan shi, ta ƙaƙa nike da masaniya akan cewa shi ma Fir'auna yana da irin wannan sifofin? Don haka kuna kira na ne in zo in haɗa Allah da ma laisa li bihi ilmun, abin da ba ni da wani masaniya akan shi. Wa ana ad'ukum ila al-aziz, ni kuma ina kiran ku zuwa ga mabuwayi wanda babu mai yi mashi, al-ghaffar, tare da buwayan shi da gagaran kowa da yayi, to kuma mai yawan gafarta ma duk wanda ya tuba ne ya nemi gyara zuwa gare shi. Na'am, ka gana wurin al-aziz al-ghaffar sunayen Allah ne waɗanda suke kyawawa. To dama sunan Allah mai kyau duk lokacin da aka haɗa su su biyu sai ga ya ƙara fitar da wata ma'ana mai kyau kuma. Kamar a haɗa alwahid ne da alƙahar, a ce alwahidul qahar guda ɗaya ne tal. To sai wani ya ce to banza ta samu tun da shi kaɗai ne, in aka tara mashi shi kenan ko? Sai ya ce ina, ai shi wannan wahidin qahar ne, mai rinjaye ne wanda dan yana shi kaɗai ba a iya mashi. To kaga alwahid sunan Allah ne, alqahar sunan Allah ne, amma in suka haɗu sai su ƙara ba da wata ma'ana mai kyau wadda take kore maganar Bahaushe da yake cewa sarkin yawa ya hi sarkin ƙarhi. To shi wannan Allah sarkin ƙarhi ne wanda ya fi duk wani sarkin yawa, babu wani sarkin yawa da yake imai. To haka ne nan Allah ya ce shine al-aziz, mabuwayi, mai rinjaye, wanda babu wanda yake iya mashi. To tare da buwayen shi, tare da cewa shi gagarau ne, amma kuma yana da gafara, ba mai tattakawa ba ne san ran shi, ba wanda in an nemi ya yahe ba ne bai yahewa. Tare da wannan buwaye da yayi, al-ghaffar kuma yana da yawan gafara ga wanda ya tuba ya roƙe shi gafara. Allah ka gafarta mun. Na'am.
لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار.
La jarama tabbas annama tad'unani ilaihi, abin da kuke kira na zuwa gare shi, laisa lahu da'watun fid dunya, baya iya karɓa addu'a a nan duniya, wala fil akhirah, balle a lahira. Wa anna maraddana ila Allah, kuma lalle makomar mu zuwa ga Allah ne, wa annal musrifina, kuma lalle masu tabargaza, hum ashabun nar, su ne ma'abutan wuta. Allah ta'ala ya ce la jarama. Wannan bawan Allah ya ci gaba da faɗa masa wannan kalmar ta la jarama, ko dai a fassara ta da labudda, ba makawa, ko kuma la jarama ta zo da ma'anar haƙƙan, tabbas. Da haka la jarama tabbas ne, ba makawa, annama ta da'unani ilaihi, lalle abin da kuke kira na zuwa gare shi. Kenan ma a nan tana ɗaukar ma'anar wato ma mausuliya, kuma takan iya ɗaukar masudariya. La jarama annama tad'unani ilaihi, babu makawa lalle abin nan da kuke kira na zuwa gare shi, ma'ana annal ladhi tad'unani ilaihi laysa lahu da'watun fid dunya. Da'watun fid dunya malamai sun fassara shi istijabatu da'wa, ma'ana baya iya karɓa wato kira a nan duniya, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi ya ce wa man adallu mimman yad'u min dunillahi.
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم
Na'am.
وهم عن دعائهم غافلون.
Kaga ana Allah ta'ala ya ce babu wanda ya zama ɓatacce kamar wanda yake bautar wani wanda ba Allah ba, wanda in ya roƙe shi ba zai iya karɓa mashi roƙon shi ba har zuwa ranar alkiyama. To haka nan ne Allah ta'ala yake faɗi a nan, wannan mummunin mai ɓoye imanin shi yake cewa babu makawa abin da kuke kira na zuwa gare shi ba ya iya karɓa kira a nan duniya, ba ya iya karɓa kira a lahira. Kenan in ka shiga cikin takura ka kira shi, ka kira banza, bai iya karɓawa. To ku da kuke kira a zo a bauta ma Fir'auna, shin Fir'auna yana iya karɓa kira a nan duniya? Ba zai iya ba. Idan aka zo lahira, Fir'auna takan shi yake ba abutu. Laisa lahu da'watun fid dunya wala fil akhirah. Wa anna maraddana ila Allah, kuma lalle ne makomar mu zuwa ga Allah ne. Da mu da wanda kuke kira aje a bauta mai duka inda za mu koma wajen Allah ne. Wa annal musrifina, kuma lalle ne masu taɓargaza, masu yi malaihi talabawa, hum ashabun nar, wa'annan su ne ma'abutan wuta. Al musrifina a nan wurin ana nihin al mushrikina, waɗanda suke yi ma Allah shirka suna haɗa shi da wani. Ashabun nar mulazimunan nar, wanda za su lizimci wuta. Ashab wato jam'i ne na sahib. Sahib shine mulazim, wanda yake lizimtarka. Don haka ake ce ma aboki wato sahib, saboda yusahibuka, kullum yana lizimtarka, duk in an gane ka an gane shi. To da haka sai aka sifanta cewa wa'annan mushrikan su ne wa'anda za su lizimci zama cikin wuta, za su lizimce ta, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi cewa inna azaba haka na gharama innaha sa'at mustaqarran wa
إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Kalmar gharama ita take nuna ma'anar ashabun nar. Kenan mai lizimta ce wadda ba ta rabuwa da su dindindin, shine ashabun nar. Sai Allah ta'ala ya ce
فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.
na'am.
فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب.
Allah ta'ala ya ce fasatadhkuruna ma aqulu lakum, da sannu za ku tuna abin da nake faɗa maku, wa ufawidu amri ila Allah, kuma zan maida lamari na zuwa ga Allah. Inna Allah basirun bil ibad, lalle Allah mai lura ne da bayi. Fa waqahu Allahu sayyi'ati ma makaru, sai Allah ya kiyaye shi game da munana ababen da suka yi na makirci. Wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab, kuma mummuna azaba ta kewaye da fir'auna da shi da mabiyan shi. Allah ta'ala ya ce fasatadhkuruna ma aqulu lakum. Wannan bawan Allah ya ci gaba da faɗa wa mutanen shi cewa wannan abin da nake faɗa maku na ku bauta ma Allah shi kaɗai, ku daina haɗa Allah da wani, za ku tuna shi wata rana. Ma'ana za a zo ranar da za ku tuna, sai dai tunawai ba za ta yi amfani ba, kamar yadda ya ce yau ma idin ya tazakkarul insan.
يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Duk taurin kan kafiri ranar alkiyama sai ya wa'aztu, saboda tsabar wa'aztuwa za su ce rabbana absarna wa sami'na.
ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
Ayoyi da yawa na Alkur'ani sun yi nuni akan cewa kafiri ranar alkiyama zai yi ladama, zai yi saranda, zai miƙa wuya, zai wato ba da kadi, ya tabbatar da cewa lalle abin da aka faɗa masa haka nan ne. To amma sai dai wa anna lahu dhikra, ta ƙaƙa wannan wa'aztuwa za ta mai amfani, ba lokacin da wa'aztuwa take amfani ba ne. Saboda haka mutum in ya sha wahala cikin wuta ya nemi a sauƙaƙa mashi, Allah ta'ala zai ce mashi na nemi ka yi wani ɗan abu ɗan kaɗan wanda ba komi ba ne, amma ya gagare ka aikatawa ka ƙi, don haka ku ci gaba da ɗanɗana azaba. Allah ta'ala ya ce wannan mutumin ya yi masu alƙawalin cewa akwai wata rana wadda Allah ta'ala zai tado su ya haɗa su, kuma a wannan ranar sai sun tuna da maganan shi, za su tuna abin da yake faɗa masu. Ya ce wa ufawwidu amri ila Allah, kuma ni zan jingina lamarina zuwa ga Allah.
Zan dogara ga Allah, zan maida al'amurra na zuwa ga Allah. Inna Allah basirun bil ibad. Lalle Allah mai lura ne da bayi, ya san masu yi mashi da'a, ya san masu saba mashi, ya san wanda suke akan daidai, ya san waɗanda suka bauɗe suka karkace. Na'am.
فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب.
Fawaqahu Allah, sai Allah ta'ala ya tsare shi ya kiyaye shi sayyi'ati ma makaru, daga munanan ababen da suka shirya na makirci. Kamar wato wannan mai imanin wanda ya imani da da'awar Annabi Musa, bayan ya yi ta kiransu, ya zo ƙarara ya nuna musu cewa lalle abin da suke a kan shi ɓata ne, kafirci ne, shirka ne, bautar Allah shi kaɗai shi ne daidai. Suka ƙiya, sai suka yi mai alƙawalin cewa ai in bai zo ba ya bi addinin su ma za su yi mashi uquba, za su yi mai azaba. To shine wato shi kuma ya ce ya mai da al'amuran shi zuwa ga Allah, ya dogara ga Allah. Dama wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, duk wanda ya dogara ga Allah to Allah ya ishe shi. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum, idan Allah ya taimake ku to babu wani wanda zai yi rinjayi akan ku. Haka ya faru ga manzo Allah sallallahu da sahabban shi, allazina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum.
الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Na'am.
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da sahabban shi ko da suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ishe mu kuma ma dalla da Allah ya zamo shine madogaran mu, Allah ta'ala gare shi muka dogara. Allah ta'ala ya ce tunda sun dogara ga Allah sun maida al'amuran su ga Allah, fanqalabu bi ni'matin min Allah. Kawai sai suka dawo da wata ni'ima daga wajen Allah, wa fadlin, suka dawo da falala, lam yamsasuhum su'un, babu wani mummuna abu da ya same su, ba a taba su ba, babu wanda ya samu rauni, babu wanda aka kashe, babu wanda aka ƙwace ma dukiya, babu wata matsala. Suka dawo daga wajen yaƙi su bulƙaƙal, ba abin da suka kwaso sai ganima da ni'ima, saboda sun ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, kuma domin Allah ya ɗauki alƙawarin duk wanda ya dogara gare shi to shi Allah ya ishe shi. Shi yasa shi ma wannan bawan Allah ya ce zan jingina al'amurra na zuwa ga Allah, lalle Allah yana ganin bayin shi, ya san suwa suke bisa hanyar kirki, ya san suwa suke bisa hanya wadda take lalon hanya. Allah ta'ala ya ce fawaqahu Allah. Wannan fa'un tana nuna cewa kai tsaye kenan, ko ta tana cikin fa'un wadda take zuwa don ta nuna ta'alil, domin akwai daga cikin ma'anonin fa'un akwai fa'ut ta'alil. Fa'ut ta'alil ita ce wadda za ta nuna dalilin da yasa wani abu ya faru. Sai ka ce wato sahautu fasajattu, na yi rabkanuwa sai na yi sujada, kenan wato sajattu lissahawi. Wannan fa'un kin ita ta nuna wannan sujadan ka yi shi ne saboda sahawin da kai ko. To haka nan ne nan wurin ma wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad fa waqahu Allah sayyi'at. Kenan dalilin dogaro da yayi ga Allah, dalilin mai da al'amuran shi ga Allah da yayi, to kawai sai Allah ya kare shi game da munanan makircin da suka kulla. Kenan wannan ya nuna cewa duk lokacin da dogaran mutum ga Allah ya zamo da gaske, Allah ya kalli zuciyan shi ya ga ya mai da lamurran shi ga Allah da gaske 100%, to nan wurin wato kamawar Allah da taimakon Allah kai tsaye yake zuwa. Fa waqahu Allahu sayyi'ati ma makaru wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab. Wato su kuma fir'auna da shi da mabiyan shi mummunan azaba ta kewaye su. Dama wato kullum wato haƙa ma'ana shine ya koma kansu, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli.
ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله.
Yuqalu haqa ma'ana nazala, kenan ma'ana mummuna azaba ta kewaye to ta sabka a kansu shi fir'auna. To wannan mummuna azabai tun a nan duniya, kaga dai a nan duniya Allah ta'ala ya rubuta su cikin teku suka nice.
A kuma cikin kabari mummuna azaba ta ci gaba da biyansu, kamar yadda ayan nan za ta faɗi. A lahira kuma can ma ne take, domin duk sauran ɗanɗano ne ko kunnuwan ne jakkan suna baya. Don haka Allah ta'ala ya ce annaru yu'raduna alaiha.
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا.
Na'am.
ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Allah ta'ala ya ce annaru wuta ce yu'raduna alaiha, za a ɗora bijiro su a kanta guduwan wa ashiya, sahe da marece. Wa yawma taqumu sa'atu, kuma ranar da alkiyama za ta tsayu, adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, za a shigar da fir'auna da shi da mabiyan shi mafi tsananin azaba. Allah ta'ala ya nuna cewa mummuna azaba ta kewaye fir'auna da shi da jama'an shi. Wannan mummuna azaba tun a nan duniya Allah ya masa azaba kala-kala, kamar yadda suratul Araf ta ambata cewa fa arsalna alaihim tufana.
فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات.
Allah ta'ala ya ce kuma wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun.
وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
A nan duniya Allah ta'ala ya turo masu azaba ta dufana, ya turo masu azaba ta fara, ya turo masu azaba ta kwarkwata, ya turo masu azaba ta jini, ayoyi daban-daban, ya kama su da hari na wasu shekaru masu yawa. Allah ta'ala ya jarraba su da bala'o'i tun a nan duniya. Ƙarshen jarrabawansu ta duniya shine wato tsunduma cikin ruwan teku, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa aghraqna ala fir'auna, muka nitsar da fir'auna da shi da jama'ar shi cikin ruwan teku, wa antum tanzuruna, kuma ku banu Isra'ila kuna kallo gaban idan ku suka wada cikin wannan azaba suka hallaka. Allah ya masu azaba tun a nan duniya, sannan Allah ya ɗauki alƙawalin yi masu azaba a kabari, kamar yadda wannan ayat ta ce annaru yu'raduna alaiha, wuta ce za a ɗora bujiro da su akan ta guduwan wa ashiya, sahe da marece. Malaman tafsiri sun ce rayukan jama'ar fir'auna da shi da karan kanshi, wato za a ɗora gitto da su kullum sahe da marece, ana gitto da su akan wuta, ana cewa wannan ita ce makomakku, nan ne makomakku, nan ne gidanku na dindindin. Haka za a yi masu guduwan wa ashiya, sahe da marece. Wa yawma taqumu sa, kaga wannan aya tana cikin ayoyin da suka yi nuni akan tabbatuwa azabar kabari, kamar yadda wasu ayoyi cikin Alkur'ani sun tabbatar da azabar kabari, kuma malaman tafsiri irin su Mujahid da Qatada da Ikrima da sauransu sun tabbatar da cewa wannan aya ta yi nuni akan azabar kabari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da akwai azaba cikin kabari a cikin hadisai ingantattu masu tarin yawa wanda suka tabbatar daga gare shi. Daga cikin hadisan kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku yayi sallah, kada ya sallame sallar shi har sai ya nemi tsarin Allah daga ababe guda huɗu. Ya nemi tsarin Allah daga azabar wutar jahannama, ya nemi tsarin Allah game da azabar kabari, ya nemi tsarin Allah game da wato fitina ta rayuwa da ta mutuwa, ya nemi tsarin Allah game da fitina ta dujal. Haka waɗannan ababen guda huɗu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaga kenan manzo Allah ya tabbatar da akwai azabar kabari. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce wasu kaburburra sai ya ce innahuma la yu'azzaban, lalle wa'annan kaburburran biyu ana yi masu azaba. Wa ma yu'azzabani fi kabir, ba ana yi masu azaba ba ne akan wani abu wanda yake da girma. Ɗaya daga cikin su ya kasance baya tsarkaka daga bawali, ma'ana shi zancen ya tsarkaka daga bawali wannan bai ɗauke shi komai, bai ɗauki bawali wani abu ba wanda har sai an tsaya an ɓata lokaci an tsarkaka. Dan haka yana iya barin bawali ya dasu a jikin shi ko a kayan shi kuma bai damu ba. Yana iya yin bawali duk inda ya ga dama bai damu ba. To wannan shine dalilin da yasa ake mai azaba a kabari. Yace shi kuma ɗayan ya kasance yana yawo da annamimanci. Kenan manzo Allah sallallahu ya tabbatar da azabar kabari. Wata bayahudiya ta kasance tana mu'amala da Aisha. Duk lokacin da Aisha yarda Allah ta tabbata a gare ta tabbata kyauta, sai ta ce na gode kuma ina roƙon Allah ya tsare ki game da azabar kabari. Sai Aisha ta yi mamaki. Sai Aisha ta tambaye manzo Allah sallallahu alaihi, ya ma'aikin Allah, shin wai akwai azaba a kabari? Za a yi azaba a kabari? Sai manzo Allah sallallahu ya ce mata ƙarya ce Yahudawa suke, babu wata azaba a cikin kabari, kawai azaba ta ranar alkiyama ce.
Daga baya sai Allah ta'ala ya turo mala'ika, aka yi wa manzo Allah sallallahu wahayi, aka tabbatar mai da akwai azabar kabari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tabbatar wa Aisha cewa tabbas akwai azaba a ta kabari, don haka ku nemi tsarin Allah daga azabar kabari. Kenan wannan ya nuna shi ma ɗaya daga cikin hadisan da akwai hadisai masu yawa wanda manzo Allah sallallahu ya tabbatar da haka. Shi yasa ijma'i ne na malaman musulunci cewa akwai azabar kabari. Yana cikin abubuwan da duk musulmin kirki ya sallama ba kwankwanto, ba taɓaɓa, ba wasu wasi, ba taraddudi cewa akwai azaba a kabari. Da kaji mutum ya tashi yana aza maka tambayoyi na nuna shakku da ƙarya, to wannan kawai ya bauɗe, ba musulmin kirki ba ne ba idan yana da awar shi musulmi ne. Amma dukkanin musulmin kirki sun yarda da cewa akwai azaba kabari, kamar yadda ayoyin Alkur'ani suka yi nuni, kamar yadda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar. Daga cikin ayoyin da suka yi nuni akwai azaba kabari, akwai ayan nan ta suratu Taha, wa man a'rada an zikri.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Akwai aya ta cikin suratul An'am, ita ma ta yi nuni akan azaba kabari. Allah ta'ala ya ce wal mala'ikatu basitu aydihim.
والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون ما كنتم تعملون. فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق
Bima kuntum taquluna 'ala Allah.
بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
Kaga wannan ayat ta yi nuni akan azabar kabari, domin lokacin da mala'iku suke karɓar rayukan kafirai suna jijjibgansu suna dukansu, za su ɗora ce masu akhriju anfusakum, ku fitar da rayukanku da kanku. Al yawma tujzauna azabal hun, yau kinnan za a saka maku da azaba ta wulakanci. To da aka ce yau za a saka masu da azabar wulakanci, kaga alkiyama bata tashi ba, amma za a saka masu da azabar wulakanci kenan tun cikin kaburburan su idan suka shiga. Don haka haka ma wannan ayat ta suratu Taha, wa man a'rada an zikri, Allah ta'ala ya ce duk wanda ya kawar da kai daga ambatona, fa inna lahu ma'ishatan danka, to lalle ne yana da rayuwa mai kunci. Rayuwa mai kunci a ina? Allah dai ya nuna rayuwar nan mai kunci ba lahira ba ne, shi yasa wasu malaman tafsiri suka ce cikin kabari ne. Me ya nuni akan cikin kabari ne? Domin ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati, kuma ranar alkiyama mu tado shi a'ma, yana makahu. Kenan waccan azabai ba alkiyama ba ne. To haka wannan aya ta ce annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya, za a dora gitto da su ana bujiro da su akan wuta sahe da marece. Kenan a yaushe ne nan wurin? Kame alkiyama ne ko? Sai Allah ta'ala ya ce wa yawma taqumu sa'atu, kuma ranar da alkiyama za ta tsayu, adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Kaga wannan ya nuna maka kenan waccan azabai da aka ambata wadda za a dora masu cikin barzakhu ne, ba azabar lahira bace kuma ba ta duniya bace ba, domin sun riga sun mace. Ranar alkiyama za a shigar da su cikin matsananciyar azaba. Allah ta'ala ya mamu tsari. Na'am.
وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟ قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد.
Allah ta'ala ya ce wa idh yatahajjuna fin nar, kuma ka ambata a yayin da suke jayayya a cikin wuta, fa yaqulu du'afa'u lil ladhina istakbaru, Sai masu rauni su ce ma waɗanda suka yi girman kai, inna kunna lakum taba'a, lalle mu mun kasance ku ne muke biya. Fa hal antum mughnuna anna nasiban minan nar, shin ko za ku iya wato amfana mamu wani abu daga wani kaso na wuta? Za ku iya mamu maganin wani kaso na wuta? Qala alladhina istakbaru, sai waɗanda suka yi girman kai su ce, inna kullum fiha, lalle mu duka dai ga mu cikinta. Inna Allah qad hakama bainal ibad, lalle Allah ya riga ya yi hukunci tsakanin bayi. Allah ta'ala ya ce ka ambata masu lokacin da ya tahajjuna finnar, za su ɗora jayayya cikin wuta. Ya tahajjuna shine ma'ana wanga ya kawo hujja, wanga ya kawo hujja. Wanga ya ce wallahi wani dalilin ku ne muka hallaka muka zo wuta. Shi kuma ya ce a'a, ka dai diba, kai ma da kanka ba ƙaramin shaƙi ba ne, ai da hankalinka. To kowa ana jayayya, waɗanga su kawo dalilinsu, waɗanga su kawo dalilinsu. Wannan rigimai da wannan haɗan da wannan gardaman a cikin wuta, Allah ta'ala ya ce inna zalika lahaqqun takhasumu ahlin nar.
إن ذلك لحق تخاصم أهل النار.
Allah ta'ala ya ce lalle wannan gaskiya ne, tabbas ne, ‘yan wuta sai sun yi haɗa a cikin wuta, ‘yan wuta sai sun yi gardama a cikin wato wuta. Allah ya faɗi haka a ƙarshen suratul Ahzab, ya ce yawma tuqallabu wujuhuhum fin nar.
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. وقالوا أطعنا الله وأطعنا الرسولا قالوا إنا أطعنا سادتنا.
Allah ta'ala ya ce
قالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
Na'am.
ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
Allah ta'ala ya ce yawma tuqallabu wujuhuhum fin nar, ranar da za a ɗora jujjuya huskokinsu cikin wuta. Wato kaga aya alqur'ani ta ce tuqallabu wujuhum, za a ɗora jujjuya huskokinsu. In aka juya nan aka danne ta sha azaba, kuma sai a ƙara juya nan, yanda ka san ana gashin masara. Allah mamu tsari da haka. A cikin wuta, yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari yaquluna ya laitana, za su ɗora cewa ya kai can mu, ata'ana Allah wa ata'ana rasula, inda mun sani da mun yi da'a ga Allah, mun yi da'a ga manzo. Inna ata'ana sadatana wa qalu rabbana inna ata'ana sadatana, za su ce ya Ubangijinmu, lalle mu mun yi ma jagororinmu da'a, manyanmu ne muka bi. Ata'ana sadatana, mun yi ma shugabanninmu da'a, wa kubara'ana, da manyanmu, fa adalluna sabila, sai suka batar da mu daga hanya mai kyau. Rabbana atihim dhi'faini min al'azab, ya Ubangijinmu muna roƙonka, ga manyan nan tare da mu cikin wuta, Allah ka limka masu azaba limki biyu ta wuta, wal'anahum, kuma ka tsine masu la'anan kabira, tsinewa mai girman gaske. Irin haka Allah ta'ala ya faɗi a suratul A'raf. Ya aya take alaran ban tuno harkonta ba.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Wannan wadda Alaramma ya karanto ta suratul Baqara ce kamin ya tuno waccan. Idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u. Allah ta'ala ya ce lokacin da waɗanda aka bi suka barranta daga wanda suka bi su. Kine zamana jagorori sun barranta daga na ƙasa gare su. Sun ce a wara'awul azaba. Allah ta'ala ya ce kuma suka ga azaba. Idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'awul azaba, suka ga azaba gaba ɗaya, wa taqatta'at bihimul asbab. Kuma duk wasu hanyoyi na alaka tsakaninsu sun yanki. Duk wasu hanyoyi na alaka wadda aka saba tsakaninsu na kama ma juna, Allah ta'ala ya ce wannan hanyoyin sun yanke. Idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al'asbab wa qala alladhina taba'u.
وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا.
Waɗannan waɗanda suka bi manya sai su ce lau anna lana karratan, kai inda dai muna da dama ta komawa duniya, Fa natabarra'a minhum, mu ma da mun barranta daga gare su, da mun raba kaya da su, kama tabarra'u minna, kamar yadda a nan cikin wuta suka barranta daga gare mu, suka nuna ba ma su suka yi dalilin kawo mu wuta ba. Allah ta'ala ya ce kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim, haka dai Allah yake nuna musu ayyukansu dan su zama ƙarin ladama da bakin ciki a kansu, wa ma hum bi kharijina minan nar, kuma ba za su fito daga cikin wannan wutai ba. Ta Arafa sai Allah ya ce mi.
قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين.
Ai wannan ma ta sabai ce a ma har yanzu dai baka kawo waccan ba, akwai ta waccan, tana na ita ma. Na'am. Hatta idan daraku fiha.
حتى إذا اداركوا فيها قالت أخراهم لأولاهم قالت أخراهم لأولاهم.
Allah saka da alheri. Ayan nan abin da take nihi shine duk lokacin da wato Allah ta'ala zai ma wata gayya al'umma umarni ta shigo wuta. Idan ta shigo cikin wuta sai ta riske ‘yar uwarta, don haka su mabiya su ne za su shigo daga baya. Idan sun shigo sai su tar da jagorori su sun jima a ciki. To shine Allah ta'ala ya ce duk lokacin da wata al'umma ta shigo tattar da wata sai ta tsine ma ‘yar uwarta. Cikin wuta kenan wurin ba la marhaban bihim ko shi babu zancen maraba, tsinuwa ce kawai. Da an kwaso wata gayya aka watso, to waɗanda suka riga shiga da sun ga wanda suka biyo ba su ce Allah da ya tsine maku albarka.
حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار. قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون.
Na'am, ita ce wannan wadda nake ta nema a rama. Kaga Allah ta'ala ya ce duk lokacin da wata ta shigo za ta la'anci ‘yar uwarta, sai sun haɗu baki ɗaya, sai ta farko ta ce ma wadda ta zo daga baya, ya Ubangiji, ai ga wanda suka kai mu suka baro nan, ha'ula ya adalluna, waɗannan su ne suka batar da mu, don haka muna roƙonka fa'atihim azaban du'ifan finnar ko minan nar ne, ai ka ba su azaba limki ta daga wuta. Allah ta'ala sai ya ce li kullin du'ifun, kowanne daga cikin ku za a limka mashi, kowanne ya cancanci a limka mai, don haka babu mabiyi babu wanda ya bi. Walakin la ta'lamuna, sai dai baku san yanda tsarin Allah yake ba, shi yasa kuke fatan amma wasu ku a ƙyale ku. Haka Allah ta'ala ya faɗi irin haka, ya ce wa barazu lillahi jami'a.
وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟
Ka dawo nan alaramma inda muke kenan, ka dawo gida.
فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟
Na'am.
قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص.
Allah ta'ala ya ce haka za a zo da mutane su bayyana gaban Allah baki ɗaya, sai masu rauni su ce ma waɗanda suke manya-manya, inna kunna lakum taba'a, lalle mu mun kasance ku muke biya a duniya, fa hal antum mughnuna anna min azabillahi min shay, shin ko za ku iya yi mamu, ba ku iya ba mu kariya kuma mu amfani game da wannan azabai ta Allah na wani ɗan abu ko ɗan kaɗan ne? Wato sai su ce law hadana Allah, ai tun duniya mu ma inda Allah ya shiryar da mu, la hadainakum, da mun shiryar da ku. Don haka sawa'un alaina, yanzu dai duk ɗaya ne a gare mu. A jazi'ina, shin mun yi raki mun kasa dangana, Am sabarna, koko mun dangana da azaban nan, malana min mahis, ba mu da dai wata makauta da za mu kauce ma wannan azabai. Don haka a daidai lokacin ne sai shaidan shi ma ya zo ya bayani. Wa qala shaytanu.
قال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Shi ma shaidan zai ma 'yan wuta bayani cewa ba shi ba ne sanadiyar batar da su. Don haka dai 'yan uwa, waɗannan ayoyin gaba ɗaya suna nuna mamu cewa a lahira kawai kowa ta kan shi ne yake. Babu zancen wane kowa ne, babu zancen wane na biya kai ne ya baro. A Allah baka kawo mai wannan hujjai. Da Allah ya halice ka, ya baka hankali, ya baka tunani, duk wasu dalilai Allah ya gama haɗa maka su. Don haka da ka zaɓi ɓata, to kai da kanka ma shaiɗani ne. Ko da kana da jagora ko wani oga wanda shi ke nuna ka kan ɓata, to kai da kanka dai akwai wani kaso na bauɗewa tattare da kai, akwai wani kamawa da kai na ƙin Allah kai ma. Don haka baya zama hujja gaban Allah ka ce wane ne na biya kai ne ya baro. A duka da kai da wanan Allah zai tattara ku, Allah ma matsari da haka. Shi yasa kaga a tsarin musulunci ba a yarda ba mutum ya tsaya akan ɓata sai ya ce a mu ya za ni in rabu da abin da na tar da iyaye da kakanni suna yi. Ka ɗora kawa hujja da cewa babanka yana yi ko mammarka tana yi. Lalle musulunci ya yi umarni ka girmama iyayenka, ka mutunta su, ka yi zama mai kyau da su a cikin rayuwar duniya. Amma aka kawo ga addini, to Allah bai ce ka bi iyayenka ba addini, ko ya ce ka bi su? Cewa ya wata bi sabila man anaba ilai. Lokacin da yake magana akan a girmama iyaye, a mutunta su, a darajanta su, sai ya ce amma wajen bautar Allah ka bi hanyar wanda yake mai da al'amuran shi zuwa gare ni. Sai bai ce ba ka bi iyayenka, a sai ce ka bi hanyar duk wanda yake mai da lamuran shi zuwa gare ni. Shi yasa saboda mi? Saboda in ka bi wasu danginka ko wasu ƴan uwanka ko wasu waɗanda suke sama gare ka, ka tabbatar da abin da suke ma umarni da shi ɓanna ce, saɓon Allah ne, ba daidai ba ne. Amma saboda ganin girmansu ko saboda haibansu ka bi su, to kamar ka shirya ne ku yi tsinene ne ya da kai da su cikin wutar jahannama. Shi yasa wato ba abin wani akan bata, babu wani mutum da ake biya, gaskiya ita ake biya, komin ɗacinta kuma komin ƙanƙantar wanda ya faɗe ta. Wato Allah ta'ala ya ce lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum.
لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم.
Na'am.
والله بما تعملون بصير.
Idan wani ‘yantere ne na duniya ya sa ka bi ɓata ka hallaka, ko kuma saboda kiyaye zumunta da kusanci shine dalilin da yasa ka durmiya cikin ɓata, to Allah yake faɗa maka cewa ranar alkiyama wannan zumuntai ba za ta maku amfanin komi ba. Lan tanfa'akum arhamukum, zumuntakku ba za ta maku amfanin komi ba, wala auladukum ko ƴaƴanku, yawmal qiyamati yafsilu bainakum, domin ranar alkiyama Allah zai rarrabe tsakaninku. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah yana lura da abin da kuke aikatawa, yana gani kuma zai maku sakayya da taddaci. Da haka ana Allah yana ba mu labarin cewa lokacin da 'yan wuta suke jayayya a cikin wutar jahannama, fa yaqulu du'afa'u lil ladina istakbaru, sai masu rauni su ce ma waɗanda suka yi girman kai wajen biyar gaskiya. Na allazina istakbaru sun yi girman kai ne akan karɓar gaskiyar da annabawa suka zo masu da ita. Sai su ce inna kunna lakum taba'a, mu dai a duniya mun kasance ku muke biya, inda kuka aza ƙafa nan muke azawa. To yau gashi an samu jarabawa. Fa hal antum mughnuna anna nasiban minan nar, shin ko za ku iya yi mama maganin wani kaso na wuta? Ba duka wutar ba ma gaba ɗaya, wani ɗan kaso cikin wuta ku ɗan ba mu kariya. Sai Allah ta'ala ya ce qala allazina istakbaru,
قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد.
Qala allazina istakbaru, waɗanda suka yi girman kai a wajen karɓar gaskiya da binta, sai su ce inna kullum fiha, ai kun ga mu duka cikin wutan nan muke, inda daga waje muke da sai ku kira mu ku ce mu zo mu ba ku kariya ko mu taimake ku, to mu duka ga mu cikin ta. Inna Allaha qad hakama bainal ibad, lalle Allah haƙiƙan yayi hukunci tsakanin bayi, kuma hukunci na adalci. Allah ya riga ya gama hukunci tsakanin bayin shi, don haka wannan shine hukuncin da ya dace da mu. Wa qala allazina fin nar.
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب.
To yanzu da su manyan da su mabiyan duka sun yanke tsammani, tattaunawa tsakaninsu da gardandami da haɗa duka bai da amfani. Don haka sai su haɗa baki su roƙi mala'ikun da suke kula da wuta. Wa qala allazina fin nar, sai waɗanda suke cikin wuta su ce li khazanati jahannam, ga mala'ikun da suke kula da wutar jahannama, ud'u rabbakum, ku roƙa mamu Ubangijinku, yukhaffifu anna, ya sassauta mamu yawman, yini guda, min al'azab, na azaba. Neman suke a ba su hutu ba na sati ba ko na wata, na yini guda kacal suke nema a musu sassauci. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi a wata aya, ya ce za su dawo suna roƙon a masu alfarma a kashe su, suna neman don Allah Maliku, shugaban masu kula da wutar jahannama, wa nadau ya Maliku.
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون.
Waɗannan ababen guda biyu ‘yan wuta za su nema, za su nemi a masu sassabci na yini ɗaya, za su nemi a kashe su su huta. Liyaqdi alaina rabbuka, ubangijin kai kashe mu kawai. Kaga yanzu neman alfarma ake a mutu, lokacin da babu zancen mutuwa kuma. Waccan mutuwai da suke nema, ayoyi da yawa Allah ta'ala ya tabbatar da cewa babu ita, kamar yadda cikin suratul a'la ya ce allazi yaslan naral kubra.
الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
Wanda ya shiga a cikin babban wuta, Allah ta'ala ya ce ba zai mutu ba a cikinta kuma ba zai rayu ba. Kenan zai shiga cikin wata azaba da bala'i wanda ba a kiran shi da suna rayuwa. Yasa Allah ya ce ba zai rayu ba. Sannan kuma ba mutuwa ba ce, babu mutuwa. Kai babban abin da yake nuna babu zancen mutuwa, a suratul nisa'i Allah ta'ala ce kullama nadjat juluduhum.
كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب.
Duk lokacin da fatun jikinsu suka naguje, suka yamuce, suka narke, baddalnahum juludan, sai mu canza masu wasu fatu, ghairaha, wanda ba su ba. Dan me Allah kake canza masu sabin fatu? Allah ya ce liyazuqul azab, domin su ɗanɗani azaba. Haka cikin suratu Taha Allah ta'ala ya ce innahu man ya'ti rabbahu mujriman.
إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا.
A can kuma ya ce la yuqda alaihim fayamutu.
لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها.
Kaga ana an haɗa biyun gaba ɗaya, la yuqda alaihim fayamutu, ba za a hukunta musu mutuwa ba balle su mutu, wala yukhaffafu anhum min azabiha, kuma ba za a sassabta masu daga azabar wutan nan ba, mana ba za a sa masu rangwame ba, babu wani lokaci ko daidai da kyabtawa wanda za a ɗauke masu azaba su samu shakat. To a nan Allah ta'ala ya ce ‘yan wuta za su nemi alfarma ga mala'ikun da suke kula da wuta su roƙa masu Ubangiji, saboda su suna ganin ko sun roƙa sun yi gaban zago, da haka suke kamun ƙafa da mala'iku. Ud'u rabbakum, ku roƙa mama Ubangijinku, yukhaffif anna yawman min al'azab, domin ya sassauta mamu yini guda na azaba. Na'am.
قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا.
وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
A nan amsar da mala'iku za su ba su, Allah ta'ala ya ce ƙalu, sai mala'iku su ce masu awalam taku ta'atikum rusulukum bil bayyinat, shin manzanninku ba su kasance suna zo maku da hujjoji ba bayyanannu? Ƙalu bala, sai ce haka ne sun zo. Ƙalu fada sai ce to ku roƙa da kanku. Wa ma du'a'ul kafirina, Allah ta'ala ya ce ba komai ba ne roƙon da kafirai za su yi ba akan komai yake ba illa fi dalal, sai dai a cikin bata. A fi dalal ma'ana ga banza zai tahiya, ba ya da wata fa'ida, wato zancen banza ne, magana ce wadda Allah ta'ala bai ba ta muhimmanci bale ya karɓa. Don haka ga abin da mala'iku za su kafa musu hujja da shi shine cewa Allah ta'ala ya ɗauki alƙawari dama bai yin azaba sai ya turo manzanni ko? Yanzu ga ku cikin azaba, shin halan bai turo muku manzanni ba ne ku? Awalam taku ta'atikum rusulukum bil bayyinat, manzanninku ba su zo muku da hujjoji ba. Me al bayyinat? Su ne hujjoji gamsassu wanda dole ne hankalin mai hankali ya gamsu yadda da cewa wannan ba tsahi ba ne, ba shiddabaru ba ne, ba wulu-wulu ba ne, gaskiya ce, tabbas gaskiya ce, wannan saƙon daga Allah ne. To duk annabawan da Allah yake turawa, Allah bai taɓa turo annabi ba, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai taɓa turo annabi ba face sai ya bashi abin da da kwatankwacin shi ne mutane suke yin imani. Ma'ana sai Allah ya bashi hujja da mu'jiza wadda ɗan adam zai gamsu ya yi imani da ita. To don haka za su ba gardama, za su ce wallahi manzanni sun zo mamu, kuma wato sun zo da hujjoji. A suratul mulk Allah ta'ala ya nuna cewa za su gayi cewa bayan manzannin sun zo da hujjoji sun gaya mamu gaskiya, mu ƙaryatawa muka yi, muka ce kawai Allah bai saukar da komi ba, muka ma wulakantar da su, muka ce cikin ɓata suke. Don haka sai mala'iku su ce to tunda haka nan ne ku ku yi roƙonku da kanku, ba za ku sa mu roƙi Allah, ku roƙe shi da kanku. Sai kafirai su roƙa cikin wuta, su roƙi Allah, Allah ta'ala ya ce kuma wannan roƙon roƙon banza ne da wuhi. Wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal, ba zai sa ba Allah ya musu sassaucin azaba ko da ta kyautawa balle ta yini guda. Allah ta'ala ya ba mu kariya da tsaro daga wutar jahannama. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan mutum musulmi ya roƙi Allah, Allah ya tsare shi daga wutar jahannama sau uku a yini guda. A yini guda yana cewa Allah ka tsare ni daga wutar jahannama har sau uku, to wutai da kanta Allah zai mata izinin ta yi magana, ta ce ya Allah ka tsare shi daga gare ni. Kamar yadda in mutum ya roƙi Allah a wuni guda ya roƙi Allah aljanna har sau uku, to aljanna da kanta za ta roƙi Allah ta'ala, Allah ya kawo shi cikinta. Da haka muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga azabar wuta, Allah ta'ala ya sa muna cikin waɗanda za su samun dace da aljanna, Allah ya gafarta mu kurakuranmu. Insha Allah ta'ala ina ga wannan karatun namu za mu ɗan canza mai lokaci. Kamar Malam Tahiru su saboda suna kai kawo sai sun je gidan radiyo sun yi karatuttuka, shi yasa muke kaiwa sai ƙarfe 10 mu fara. Amma mutum da muna da sauƙin ayyuka muna iya farawa ƙarfe 9:30 insha Allah ta'ala, sai don mu ɗora tashi 10:30. Kenan ranar da za mu yi karatu mu za mu fara 9:30, ranar da malam za su yi karatu kuma lokacinsu yana nan ba a canza ba insha Allah. Ana fatan Allah ta'ala ya datar da mu, Allah ya karɓa mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-jannata wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal, wa na'udhu bika minan nar wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha, anta waliyuha wa mawlaha. اللهم لا تفرق جمعنا هلا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل صالح متقبل مبرور وقلب مسرور وعدو مقهور وظالم مدحور وعيب مستور ورزق موفور وتجارة لن تفور ولن تبور وكلنا في جميع الأمور يا عزيز يا غفور يا باعث من في القبور ويا عالم ما في الصدور ويا منزل التوراة والإنجيل والزبور أخرجنا يا الله من الظلمات إلى النور. اللهم صل على محمد وآله وصحبه أجمعين عدد ما أحاط به علمك وخط به قلمك وأحصاه كتابك. وارض اللهم عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.